Maganar tsaro a Najeriya, mutanen da suke Katsina, Zamfara, Sokoto, Yobe da kuma Kaduna da sauran jihohi makamantan irin wannan na arewacin Najeriya, musamman talakawan da suke waɗannan jihohi, su za su yi magana akan tsaro kuma su za su ba wa duniya labari akan matsalar tsaro.
Daliya.
Shekarunka nawa?
Mun san ko shekara ta nawa.
A kai ɗan ina ne?
Gaba da Shinkafi.
Me ya sunan garin?
Ɗakwara.
Ɗakwara?
Eh.
Ɗakwara?
Eh.
Shi ya sunan garin?
Eh.
A ina mahaifanka?
Sun rasu.
Sun rasu, me ya faru sun ka rasu? Rashin lafiya sun ka rasu?
A'a, ɓarayi na kashe su.
Barayi ne?
Na kashe su.
A gabanka ko kuma labari ka jiya?
Gabana.
Ya ake son a kashe su?
Wancan ko an kawo tun na je wa garin mu sun kunna a garin wuta sun kashe uwaye na.
To ya ake ka zo garin Gusau?
Wani mai mashin ya kawo ni.
Ina a yan uwanka?
Ban da ɗan uwa.
Wanda ya tsinci kansa a jihar Zamfara ko a Katsina ko a ɗaya daga cikin waɗannan jihohin da ake tashe-tashen hankula kan matsalar tsaro, zai bugi ƙirji a ko'ina ya ce shi ɗan jihar Zamfara ne ko ɗan jihar Katsina. Sai dai condition ɗinsa ba ɗaya ne da mutanen da suke talakawa ne a jihar ta Katsina ba, ko kuma a jihar ta Zamfara, ko kuma a Sokoto da makamantansu. Ba kuma a baya-baya suke ba, domin idan kana ɗan Katsina kana zaune a Abuja, ai ɗan Katsina ne kai amma baka san matsalar tsaro ba, jin ta kake. Idan kana ɗan Zamfara, an haife ka a Zamfara, ɗan Zamfara ne kai gaba da baya, kuma kana zaune wato a Kano ko Abuja ko a Lagos ko a wata jiha ko ma baka Najeriya, ƙwarai za ka bugi ƙirji kai ɗan Zamfara ne, amma ba za ka bugi ƙirji ka ba da labarin matsalar tsaro ba a wannan jihar. Ko da kuwa mutanenka da suke a jihar ko ‘yan uwanka suna kira ka suna gaya maka halin da ake ciki, gani fa ya kori ji, in ji Malam Bahaushe. A zahirin gaskiya matsalar tsaro tana ci gaba da faruwa a wasu daga cikin sassan jihohin Najeriya, domin ko ana dab da kwana biyun nan da fara zanga-zanga da ake shirin yi a Najeriya, an sace wani sarki a ɗaya daga cikin jihohin nan na arewacin Najeriya da shi da ɗansa. Hakan nan an sace wani can, an kashe wani can, an kashe wani can. Haka dai abubuwa ke ci gaba da faruwa, ko da cewar masu riƙe da madafun iko musamman ɓangaren tsaro na ci gaba da bayyana cewar ana samun ci gaba, ana samun bambanci da sauya abin da ya shafi tsaro a Najeriya. Sai dai 'yan jihohin arewacin Najeriya, yaya kuka kalli tafiyar tsaro a Najeriya da kuma ci gaban da ake ayyana an samu? Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, domin sannu-sannu ba ta hana zuwa. Matuƙar ana jin labarin daga nesa, Allah ya kiyaye wata ran za a ji shi a kusa. Kai da kake ganin ka tsira, ko da kake ganin ka gudu, ko da kake ganin babu ruwanka, to lalle fa mai haƙa wata rana yana iya cimma ruwa. Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amarin a faɗin Najeriya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.